Ba sa respecting kansu. Kwanaki da muka zauna gaban Balalau, ga Malam Bakar Hama Adama wa yake a matsayin Balalau. A gaban Balalau muka zauna da Kabiru Gombe da Alhaji Usman. Nake ce musu na shigo Zaria ina da digiri, ina da masters, duk Zaria babu malamin Ahlus Sunna da yake da diploma a lokacin. Amma cewa suke ban yi karatu ba saboda wulakanci. Kai ka taba jin wannan magana cewa ban yi karatu ba? Na shigo Zaria na yi karatun fiqh har risala har muktasar ɗin na gama, amma cewa suke ban yi karatu ba. Bukhari nake karantarwa kamar yadda ko fiye da yadda nake karantar da Bukhari yanzu, don karatun da ne shekaru 23 da suka wuce na Bukhari ya fi na yanzu nagarta. Amma a wannan lokacin cewa suke bai karatu ba, waye malamin shi? Ba inda ya karatu. Ka duba wannan mustawa ta son zuciya. To amma abin da zaka ce kuke da sai a tsaya a yi tunanin, to abubuwan nan da mutumin nan ya zo ya tsara, anya anya zai yi wa haka siddan mutumin nan? To wai waye fi ƙarfi ne? Ko kun fahimta? Sannan ran nan na miƙe ana ina maganar akwai SSS, ina haɗa ido da su, na ce ba shegen da na taɓa ba cin hanci, in akwai shegen da na taɓa ba cin hanci ya fito ya faɗi. Yanzu na miƙe nan, waɗannan kalmomin ne sai a dubi yana cika baki, yana alfahari. Wani abu ne aka kasa ganewa. Abin da ake gani yanzu, 'yan Shi'a duk rashin kunyar da suke, kuɗi suke ɗiba suke ba jami'an tsaro, kuɗi suke ɗiba. Su sun san haka, jami'an tsaron sun sani. Ko kun fahimta? To abin da zaka ce, wai yaushe ne za a samu da'awa wadda za ta yi kama da ta Ƙur'ani? Yanzu Ƙur'ani duk abin da ya dace Allah ya faɗi ya faɗi a Ƙur'ani, kuma Annabi bai ɓoye komai ba. Da Ƙur'ani ya zo ya yi daidai da ra'ayin wani gaba ɗaya? To wannan da'awar wai so ake wai tamashi tare da gwamnati, temashi tare da sarakuna, temashi tare da 'yan boko da duk wani ƙazami, wai da'awa temashi. Su waɗannan yaran da ake magana ba su girmama kansu ba.